Amma gaskiya Udu baka da hankali. Babu sallama babu komai ka zo ka tsaya a bayana ka ce wani mai gadi?
Sai kin yi min afuwa, kuma sai kin yi min uzuri. Ba wai rashin hankali ba ne. Zuciyata ce take ɗarsa min abubuwa da dama, kuma na yi na yi in fi ƙarfin zuciyata abin ya gagara, kuma ba yin kaina ba ne. Kuma ni duk abin da za ki gaya min ba zan ji haushi ba, ni dai fata na kullum ƙudurina ba sai na gaya miki ba kin sani. Kin san ƙudurina, ko ba gaskiya ba ne.
Kai dai a rayuwanka ba za ka taɓa canjawa ba. Na yi maka wani tun a waje na ce maka ka fita harka na. Yanzu a cikin daren da ka shigo min kicin ina aiki, wallahi zan maka kuwa Hajiya ta fito, kuma wallahi tallahi zan ci ga manufan da kake ina da shi. Udu ka fita harka na.
Kin na jin gaya miki ko mata da ake cewa kaidi ko sharrin mace, bari in gaya miki na fi mace sharri na fi mace kaidi. Ni ɗin nan da kika ganni, shi ɗan ma idan ya ganni guduwa yake ban waje saboda sharri na.
To kanka ka sani.
Cewa hajiyar ni kuma sai in gaya wa hajiya sai in ce ke kika buɗe min ƙofa na shigo, ke kika yaudare ni, ke kike so ki lalata ni.
Ai kowa ya san a gidan nan bana shigan banza.
To?
Wallahi tallahi kuma in ka ce za ka yaka sai in kama riganka in yaga ta baya in ga iyakanka in ce wa Hajiya ga abin da kake nema da ni tunda ka ce kai baka da kunya.
Bari
Wallahi tallahi ka fita. Udu ka fita a kicin ɗin nan.
ai sai an yi abin kunya zan fita.
Hajiya!
To, alwala zan yi.
Hajiya! Munafikin Allah, munafikin Allah.
Abin da ya sa na kirawo ku shi ne, na yi ajiyar kuɗi a gidan nan. Manta su nema a falo na shiga ciki, kuma kuɗin suna da yawa.
Allah sai.
Amma na fito na nema na rasa. Kuma na tambayi ‘ya'yana duk sun ce ba wanda ya gani domin ‘ya'yana ba su taɓa ɗaukan min kuɗi tun da suka taso. Shi ya sa na tara kun tambaye ku a cikin ku wa ya gani ya kawan min da su, yanzu ina buƙata a dawo min da su.
Hajiya, kin san shekara da shekaru muna nan gidan, kin ga bawa yanda za a yi ki aje abu mu ɗaukar miki. Ko da kin aje abu kuma idan har baki san inda kika aje ba ina iya ɗaukawa in dawar miki. Wallahi Hajiya ni ban ga kuɗin ki ba kuma ko da na gani ma zan iya baki.
To, hajiya barantana kuma ni a cikin gidan nan har aike na kike banki in je me in ciro miki kuɗi inda zan ɗauki wani abu a nan sai in zara kowace rafa sai na zari biyu ba ganiya za a yi ba. Domin amfanin ka ɗauki abin da ba naka ba.
Kai da Allah kai wa mutane shiru, ba maganan banki ake yi ba. Kai ka fi kowa magana, in aka tashi magana ka ce ana aikan ka banki ana aikan ka ina, maganan falo ake, a falo aka aje kuɗi ba a gani ba.
An zo gurin yanzu ne ma sanda zan yi bayani. Ai da na so na rufe asiri sai na gama jin kunyan mara kunya asara ne. Hajiya ba zan miki ƙarya ba kuma ba za a yaudare ki da ni ba. Wannan yarinya ba za ki gama lafiya ba. Ƙarshen ki da kallo.
To gaya min ya ake ciki.
Hajiya ido na idan ta kadan ba sai da na ga kuɗin a hannun ki kin ɗiba ba shege nake.
Ita da take shiru shiru?
Ƙwarai kuwa. To zan mata magana sai ta ce min in bari wai sai a yi kashi mu raba sai mi 60-40 ko 30-70. Na ce sai ka ce a sinima shine in an haska fim za a ce to bari a cire 60-40 ko 70-30. Na ce ba da ni za a yi ba. Duk haka fa bai ba wai sai an yaudare ni. Ni muharramin ki ne kika yi mun sigina. Ya kamata a ji tsoron Allah tunda ni ba muharramin ki ba ne.
Yanzu ba abin da na rage ki da shi in do kuɗi na zaki ɗauka? Ashe duk wasu lokuta da nake ganin ba daidai ba nake yin shiru, wannan ma dan da yawa ne. Dama ke ce Indo.
Wallahi Hajiya ban ɗauka miki kuɗin ki ba, wallahi tallahi ban ɗauka.
Saboda haka in ta tashi tafiya hajiya za ta koma garin su, zan iya halacci guda ɗaya shi ma dan saboda ke zan yi sai a tattara kayanta in je in kai ta. Wai har da wani bayani wai ai ni yanzu ka san me yasa na ebi kuɗin nan, dalilin da yasa na ebi kuɗin nan dalili ɗaya ne, biki na in ya zo hajiya ni gani nake ba wani abu za ta yi mun ba, kaga sai in ɗan samu aika gida sai a ɗan yi mun ko da ƴan kujerun nan ne na zamani. Na ce to dai a ji tsoron Allah.
Shi ke. Tunda abin haka ni na san matakin da zan ɗauka.